Cewa Amurka ta buƙaci Tehran ta guji kai wa Isra'ila hari don kawo ƙarshen hare-haren da ƙasashen ke kai wa junansu. Rahotanni daga wato Damascus, babban birnin Siriya ma na cewa an ji ƙarar fashe-fashe. A Najeriya, an kammala wani taron yini biyu na kwamitin shirin aiwatar da sauye-sauye kan harkar kiwon dabbobi a ƙasar.
In da gwamnati ba da gaske take ba, a yanzu ta nuna da gaske take. Domin duk abin da aka ce shugaban ƙasa, duk da nauye-nauyen da suke kansa, shi da kansa ya zo ya halarci wannan taro. Sannan kuma dukkan jawaban da ake ana yi da tabbacin cewa za a aiwatar.
To, za ku ji ƙarin bayani. Ko menene amfanin motsa jiki ga lafiyar mu?
Ciwon suga, ciwon hawan jini da obesity wanda muke ga mutum na da ƙiba sosai in nan, duk yana magance su. Za ki ga mutum baya tsufa da wuri, mutum za ki ga jikin shi yayi kyau, mutum ma na samun kwanciyar hankali.
To, za ku ji ƙarin bayani a filinmu na Lafiya Zinariya. Amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Amurka ta buƙaci Tehran ta guji kai wa Isra'ila hari don kawo ƙarshen hare-haren da ƙasashen biyu ke kai wa junansu bayan da Isra'ila ta kai hari ta sama kan Iran cikin dare. Kakakin mai bawa shugaban Amurkar shawara kan harkokin tsaro Sean Savett ya ce hare-haren na Isra'ila sun takaita ne kawai kan wuraren aikin soji, kuma martani ne ga harbin makamai masu linzami sama da 200 kan ƙasar da Iran ta yi. Washington ta ce hare-haren ba su shafi matatun man Iran da kuma tashoshin nukiliyar ta ba, don haka babu buƙatar ƙara dagula al'amura.
And military officials being quoted by Iranian press saying we
Wakilin BBC ya ce tuni kafofin watsa labaran Iran sun fara rawaito wani babban jami'in soja na cewa ƙasar na da 'yancin ramawa. Jami'an gwamnatin ƙasar sun yi ta wa Isra'ila ɗan biki game da harin, suna cewa bai yi wani tasirin da aka yi ta zuzutawa ba. Rahotanni daga Damascus, babban birnin Siriya ma na cewa an ji ƙarar fashe-fashe. Rundunar sojin Siriyar ta ce na'urorinta sun kakkaɓo abubuwan da ko kuma in ce abin da suka kira makaman makiya. An kuma sami rahotannin fashewar wasu abubuwa a Iraki, a Diyala da Salah al-Din kusa da birnin Bagadaza. A birnin Washington, fadar gwamnatin Amurka ta White House ta ce babu hannun Amurka cikin lamarin. Wani mai magana da yawun fadar ya ce an sanar da mataimakiyar shugabar ƙasar Kamala Harris, wadda ke yaƙin neman zaɓe a jihar Texas, halin da ake ciki. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce sojojin Isra'ila sun yi wa majiyata 600 da ma'aikatan lafiya da sauran fararen hula ƙawanya a ɗaya daga cikin asibitoci na ƙarshe da suka rage suna aiki a zirin Gaza. Wata tawagar hukumar da ta shafe sa'o'i 20 a asibitin Kamal Al-Adwan da ke sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya ta ce mutane sun shiga tasku suna cikin ruɗani da hargitsi. Ma'aikatan lafiya sun ce sashen ba da kulawar gaggawa ya cika makil. An ji wasu ma'aikatan lafiya rauni, an kashe wasu, an kuma tsare wasunsu. A cewar ma'aikatar lafiya ta Gaza, sojojin Isra'ila sun buɗe wuta a cikin asibitin, lamarin da ya lalata na'urorin shakar numfashi na oxygen. A sakamakon haka an ce yara biyu marasa lafiya sun mutu. To, kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yau ne al'ummar Georgia ke fita rumfunan zaɓe don yanke hukunci kan kawo ƙarshen mulkin kama karya na shekaru 12. Ƙuri'ar ce za ta nuna inda Georgia ta dosa, ko dai ta karkata ga ƙasashen Turai ko kuma ta ci gaba da alaƙa da Rasha. Masu fashin baki da dama sun bayyana zaɓen a matsayin mafi muhimmanci tun bayan da 'yan ƙasar suka goyi bayan samun 'yancin kai daga Tarayyar Soviet a shekarar 1991. Ana kyautar zaton jam'iyyar Dream Party mai mulki, wacce ke kyamar ƙasashen Turai, ce za ta lashe zaɓen. To sai dai jam'iyyun hamayya huɗu na fatan gamin gambizar su zai kawar da ita daga kan mulki. An yi arangama tsakanin jami'an tsaro da masu zanga-zanga a tsakiyar Bolivia yayin da 'yan sandan ke ƙoƙarin kawar da shingaye da masu zanga-zangar suka tare hanyoyi da su. Wani jami'i a garin Vinto, Marco Gomez, ya ce masu zanga-zangar magoya bayan tsohon shugaban ƙasar Evo Morales ne, kuma sun fito ne daga sassan ƙasar da dama. Magoya bayan Mr. Morales ɗin sun kafa shingayen ne a jihar Cochabamba sama da mako guda.
They're demanding an end to an investigation into the former president for alleged
Wakilin BBC ya ce suna nema ne a kawo ƙarshen binciken da ake yi wa tsohon shugaban ƙasar na zargin cin zarafin wata ƙanƙanuwar yarinya da kuma safarar mutane a lokacin da yake shugabancin ƙasar, zargin da ya musanta. To iyakar labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. Inda kamar yadda watakila aka ji tun a labaran duniya, hukumar lafiya ta duniyar WHO ta ce sojojin Isra'ila sun yi wa majiyata 600 da ma'aikatan lafiya da sauran fararen hula ƙawanya a ɗaya daga cikin asibitoci na ƙarshe da suka rage suna aiki a zirin Gaza. Wani tawagar hukumar lafiya ta duniya da ta shafe awanni 20 a asibitin Kamal Al-Adwan da ke sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya ta ce mutane sun shiga rudani. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Ma'aikatar lafiya ta Hamas a Gaza ta ce yara biyu ne suka mutu da ke sashen kulawa ta musamman a asibitin Kamal Adwan da ke sansanin Jabaliya, wanda ya zama wurin da yanzu Isra'ila ta mayar da hankalinta a kai. Sojojin Isra'ila dai sun ce sun ɗauki lokaci suna fakon wajen da suka bayyana da mafakar 'yan ta'adda. Asibitin Kamal Adwan da yana ɗaya daga cikin asibitoci da ke kokawar kula da marasa lafiya a arewacin Gaza, yayin da sojojin Isra'ila suka matsa kai hari a yankin. Shugaban hukumar lafiya ta duniya ya ce akwai marasa lafiya kusan 600 a kwance da kuma ma'aikatan lafiya da sauran masu taimaka musu da har yanzu suna asibitin. Sai dai wasu jami'an hukumar ta lafiya ta duniya WHO da suka shafe tsawon sa'o'i 24 a Kamal Adwan sun ce sun fuskanci tashin hankali da firgici. Ma'aikatar lafiyar ta Hamas a Gaza ta ce yara biyu da ke sashen bayar da kulawa ta musamman sun mutu bayan da tankar yaƙin Isra'ila ta fasa tukunyar taimaka marasa lafiya numfashi ta oxygen da kuma janareton da asibitin ke amfani da shi. Sai dai shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce wannan shine lokaci mafi muni a yaƙin da ake yi a Palestine da ke ƙara fito da yadda lamura suke a arewacin Gaza.
Rahoton da Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa mana kenan. To idan ko muka je Najeriya, an kammala wani taron yini biyu na kwamitin shirin aiwatar da sauye-sauye kan harkar kiwon dabbobi a ƙasar, wanda aka gudanar a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar. Kuma an tattauna muhimman batutuwa da suka shafi harkar kiwo da sauran harkokin da suke da alaƙa da kiwon dabbobin. Kuma an tanadi hanyoyin aiwatar da sauye-sauye. Honorable Muhammad Bello Khalil, shugaban ƙungiyar makiyaya ta Kulan Allah na ƙasa, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci taron. Ga ƙarin bayanin da yawa Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Taro ne wanda aka samu jawabai kuma aka nuna da gaske ake, kuma aka kare shi da jawabai masu gamsarwa cewa lallai za a cika alkawari. Kamar wato mutane ne da suke tafiya a jeji cikin duhu, sun ɓata hanya, sai ga tauraro Allah ya bayyano da shi wanda ya haska musu hanya, suke neman hanyar da za su tafi.
To kenan me ka fahimta game da shi wannan taro?
To abin da na fahimta da ya faranta min rai, ya faranta wa kowa rai, in da gwamnati ba da gaske take ba, a yanzu ta nuna da gaske take. Domin duk abin da aka ce shugaban ƙasa duk da nauye-nauyen da suke kansa, shi da kansa ya zo ya halarci wannan taro. Sannan kuma dukkan jawaban da ake ana yi da tabbacin cewa za a aiwatar. Kuma abubuwan da kwamitin suka tattauna a kai dukka kudurori ne masu ƙwari wanda su ne dama abubuwan da suke damun makiya. Misali, ni ina cikin kwamitin wanda suke tattauna kan yadda za a samu zaman lafiya a tsakanin makiyaya da manoma, me yake haddasa fitina, ya za a warware ta. Akwai kwamitin da aka kafa wanda shi kuma zai lura da ainihin yadda za a bunƙasa kiwo. Akwai wanda kuma yadda zai lura da yadda za a samar da madara. Ga sunan dai kwamitoci su kiwon kifi ne, duk da wani nau'i da ka sani, sana'o'i daban-daban, akwai ƙwararru daga jami'o'i, duka sun zo an haɗu, an haɗa shawarwari, an zo an haɗa hancin shawarwarin nan guri guda da niyyar aiwatarwa. Kuma an ba mu tabbacin za a ba shugaban ƙasa sakamakon sanarwar bayan taro, za a ba shi domin aiwatarwa daki-daki. To wannan shine abin da ya faranta wa kowa rai a taƙaice da mu da muka halarci wannan taro.
To ku me ya fatan ku kenan yanzu?
Waɗannan abubuwa da shawarwari da hasken da aka samu ya zama zahiri, ya zahirta, domin dukkan abin da yake damun makiyayan Najeriya da al'umman Najeriya na game da ƙarancin dabbobi da ake fuskanta a ƙasa, da fitintinu da ake fuskanta a ƙasa, da sana'o'in da ke neman durƙushewa masu nasaba da kiwo, to lalle akwai hasken cewa za a kawo ƙarshen wannan in har Allah ya sa abun nan ya tabbata.
Honorable Muhammad Bello Khalil kenan, shugaban ƙungiyar makiyaya ta Kulan Allah a Najeriya. To yanzu dai muna Najeriya, amma wannan karan kan batun da ya shafi siyasa. Yau ne al'ummar jihar Kano ke fita rumfunan zaɓe domin kada ƙuri'a a zaɓen ƙananan hukumomin jihar mai cike da sarƙaƙiya. Duk da cewa wata kotun tarayya ta hana yin hakan tare da bayar da umarnin a janye jami'an tsaro a lokacin gudanar da zaɓen, yayin da ita kuma wata babbar kotun jihar ta ba da umarnin a yi shi. Da dama daga cikin jama'ar jihar dai sun ce sun shirya tsaf domin fita rumfunan zaɓe su jefa ƙuri'unsu. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Rahotannin sun ambata hukumar zaɓen jihar Kano na cewa za ta yi amfani da jami'an hukumar kiyaye dokokin tuƙi ta Kano, wato Karota, da na hukumar Hisba domin samar da tsaro a lokacin zaɓen. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da wata kotun tarayya mai mazauninta a Abuja ta hana hukumar zaɓe ta Najeriya INEC ta baiwa hukumar zaɓen jihar Kano jerin suna masu zaɓe, kazalika ta hana jami'an tsaro samar da tsaro a ranar. Na ji ta bakin wasu 'yan jihar Kano inda suka shaida BBC shirin su na zuwa rumfunan zaɓe a safiyar yau.
A matsayina na ɗan jihar Kano mai kishin yankina, mai kuma kishin jihar Kano da Arewa gabaki ɗayanta, ya zama mun wajibi na fito na yi zaɓe. Dalili shine na gamsu a matsayina ɗan Kano, mutanen Kano suna tarbiyya, ko 'yan Hisba ka saka akwati wallahi za su yi maka aiki. Za mu fito mu zaɓe. Ni ba ɗan siyasa ba ne, bana wata kowace jam'iyya, kuma manomi ne ni in fact.
Ni da nake karamar hukumar Tudun Wada, na yi shirin fita rumfar zaɓe ƙarfe 8. Ina tabbatar maka da cewar nan da ɗan ƙanƙanin lokaci zan fita filin zaɓe in je in dangwala 'yar takarar da nake so ko ɗan takarar da nake so. Ba kuma wanda yake jin tsoron cewar dan jami'an tsaro sun ce ba za su janye jikinsu. To ina tabbatar maka dama lami lafiya za a yi a gama.
Wani abu mai kama da bin umarnin kotun, tun da farko kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar da sanarwar cewa sun samu hukuncin kotu da ta buƙace su su koma gefe a ranar zaɓen. To sai dai duk da hakan shugaban hukumar zaɓen jihar Kano Farfesa Sani Lawan Malumfashi ya ce zaɓen yana nan daram kamar yadda aka tsara shi da farko, kuma jam'iyyu shida ne za su fafata.
Akwai wata kotu ta ƙasa da ta yanke hukuncin rushe wannan hukuma mai zaman kanta ta jihar Kano. Ba tare da tunanin cewa wannan hukuma mai zaman kanta tun kafin wannan kotu ta ƙasa ta yanke wannan hukuncin, babbar kotu ta jiha wacce ita ce take da hurumi akan abubuwan da suka shafi jiha da ƙananan hukumomi, take da hurumi fiye da babbar kotu ta ƙasa, ta dakatar da duk wata ƙungiya, duk wasu ɗaiɗaikun mutane, duk wata hukuma ta gwamnati wacce ko wacce ba ta gwamnati ba daga yi mana katsalanda ko ta nemi ta dakatar da mu ko ta nemi ta kawo mana matsala akan wannan zaɓe, domin duk wasu ƙa'idoji da ya kamata mu cika akan wannan zaɓen mun cika su. Wannan zaɓe tsarin mulki na ƙasa ne ya ba hukumar nan ta zaɓe damar ta yi wannan zaɓen. Jam'iyyu guda shida ne suka shiga wannan zaɓen. Akwai Action Alliance AA, akwai ZLP, akwai Accord, akwai AAC, akwai NRM, akwai NNPP. Guda shida ne. Su muka sani, su muka gani, su suka miƙo mana 'yan takarkaru. 'Yan takarkaru su ne muka tantance. In Allah yadda al'ummar jihar Kano za su yi tunani akan wace jam'iyya ce, dan wani takara ne ya kamata ya zama ciyaman da kansiloli na ƙananan hukumomin su da izinin Allah.
A yanzu dai ana jiran ganin ko menene zai biyo baya, ganin cewa 'yan jihar ta Kano sun bayyana muradin jefa ƙuri'ar su a daidai lokacin da ake ci gaba da samun jayayya da kuma hukunce-hukunce masu cin karo da juna. Jihar Kano dai na da muhimmanci a zaɓen Najeriya bisa la'akari da yawan ƙananan hukumomi masu tarin jama'a da take da su, abin da kowace jam'iyya kuma ke ƙoƙarin ganin ta samu nasara a zaɓen. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a kanan da ake wa kirari da ta Dabo Jalla babbar Hausa, yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura minti 17, haka abin yake a Yamai da ke jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke muku ko kuma ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa Amurka ta buƙaci Iran ta guji kaiwa Isra'ila hari don kawo ƙarshen hare-haren da ƙasashen ke kaiwa junansu bayan harin da Isra'ila ta kaiwa Iran ɗin jiya cikin dare. Yanzu kuma sai filinmu na lafiya zinariya tare da Habiba Adamu.
Jama'a masu sauraro, Habiba Adamu ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC a cikin shirin Lafiya Zinariya. Kuma a wannan makon za mu kammala batun motsa jiki inda za ku ji ire-iren su. Mai Juna biyu. Sai ku biyo mu cikin shirin. Hukumar Lafiya ta Duniya reshen kudu maso gabashin Asiya ta bayyana cewa akwai nau'o'in motsa jiki daban-daban, kuma za a iya kasa su gida biyu, waɗanda suka danganci aiki da kuma shaƙatawa. Haka kuma dole a yi su kamar na tsawon mintuna 10 a tashi guda kafin su yi tasiri wajen inganta lafiyar zuciya. Da ta bayar da misalin motsa jiki da suka shafi aiki kamar wanki, faskare, hawan keke da ayyukan gida. Yayin da motsa jikin da suka danganci shaƙatawa kuma suka hada da wasan ƙwallon ƙafa, ninkaya, lanƙwasa ko miƙe gaɓoɓi da ɗaukar abubuwa masu nauyi. Ta kuma yi ƙarin haske da cewa ayyukan motsa jiki masu matsakaicin ƙarfi su ne waɗanda a yayin da mutum ke yin su yana iya magana amma ba zai iya yin waƙa ba. Haka kuma numfashi zai ɗanyi ƙarfi. A ɓangaren motsa jiki masu tsanani kuwa su ne idan mutum yana yin su ba zai iya magana ba fiye da furta wasu 'yan kalmomi ba tare da ya saurara don jan numfashi ba. Ire-iren su sun haɗa da faskare, wasan ƙwallo, ninkaya, ayyukan gona kamar su guda, dako da sauransu. To a ziyarar da na kai jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya, na zanta da Dr. Saliha Muhammad, jami'a a ma'aikatar lafiya ta jihar, kuma mai kula da mata da yara da tsofaffi. Ta kuma fara ni da shaida mini muhimmancin motsa jiki kamar haka.
Motsa jiki yana da fa'idoji da yawa saboda mutum ma zai ji daɗi a ranshi. Kin ga na farko, motsa jiki akai-akai yana sa mutum ya ji cututtukan nan da ake fama da su wanda muke kira non-communicable disease, kamar su irin ciwon suga, ciwon hawan jini da obesity wanda muke ga mutum na da ƙiba sosai in nan, duk yana magance su. Sai dai in mutum na da maybe tarihi na gidansu ko kuma in shekaru ya zo. Amma shi motsa jikin mutum na yi, ko shekarun ya zo, mutum ya riga ya saba da in bai ma yi ba zai ji wani iri. Kuma in mutum na motsa jiki ba, za ki ga mutum baya tsufa da wuri, mutum za ki ga jikin shi yayi kyau, mutum ma na samun kwanciyar hankali. Bari in baki misali da ni. Da akwai lokacin da na zo ban yin motsa jiki, na zo na ɗan yi ɗan jiki na ɗan kaɗan, to kowa sai ya fara magana, sai na fara jin wani iri a raina. In na shiga za a ce kin ƙara ƙiba, kuma kin san ba daɗi, wannan shi muke kira body shaming. So sai na ma wata likita magana, sai ta recommending min in je in dinga yin exercise. Sai na zo nan Kaduna, muna da wani center na mata ne zalla, so sai kiga mun je mun motsa jiki. To har ta in raina a ɓace yake, in na je wurin nan za ki ga na dawo raina a farin ciki. Mun haɗu a wurin, mun haɗa ƴan uwantaka da mutane, ba haɗin dangi balle na uba, amma a wurin za ki ga mun haɗu. So shi motsa jiki yana da fa'ida a jikin mutum mentally, wato ƙwaƙwalwa kenan, da kuma a jiki mutum zai ji daɗi. Kwana biyu in mutum ya bai exercise, za ki ga jikin shi ya nauyi, ya ji shi kanshi baya jin daɗin jikin shi. Amma in mutum muddin ya saba, za ki ga duk wannan ciwukan nan da ake fama da su ana complain ko ana, za ki ga mutum ya zo bai ma san da su ba, sai dai ya ji labarin ana yi. Kuma shi exercise ɗin ba shi kaɗai ake ba, ana haɗa da abinci ne. Yanzu zo gama exercise in zo na cin shawarma da burger, aikin banza ne. Eh, lokaci zuwa lokaci zaka iya ci, amma ba wai ya zama abun kullum ba. So yawanci muna ba da shawara akan motsa jini, muna haɗawa da abinci. Ka ci abincin da zai gina jiki, ba abin da zai lalata maka jiki ba. Kamar mutum zai ci shinkafa ya haɗa da salad, in mutum zai ci dankali, dankali ma mun fi son mutum ya dafa ko mutum ya gasa. Kin gane, doya ma mutum ya dafa ko ya gasa. Irin abin da an fi so dai mutum ya ci dafaffen abu ko gasasshen abu, ba wai soyayye ba. Soyayye saboda cholesterol ba mu cika so ba. Mutum zai iya ci irin lokaci zuwa lokaci, amma kada ya zama abin da zai zama na daidai. Kuma siga shine number one da ke haifar da matsaloli da yawa. To mutum na exercise kuma yana shan siga, aikin banza yake. So dole sai mutum ya kana motsa jiki, kana duba abin da kake saboda ka samu fa'idar abin da kake nema.
To shin likita, akwai wasu nau'ukan motsa jiki ne da suka fi wasu ga mata?
Akwai nau'ikan motsa jiki iri-iri, ya danganta da me mutum ke buƙata. Kin san yawanci wurin motsa jikin akwai coaches, akwai trainers. Zaki faɗa musu abin da suke so, za su nemo miki exercise ɗin da yi. Kamar mutum na so ya rage ƙiban hannu, akwai exercise da ake. Tumbi akwai. Akwai in mutum na so ya gina jiki kamar yadda maza suke ɗaukan ƙarfin nan, akwai duk abubuwan da ake yi. In mutum yana da ƙiba yana so ya, akwai ma exercise da ke ƙara mutum jiki ƙiba, kaɗan ƙara ciccikowa a wasu gurare.
Kin gane? So ya danganta da me mutum ke nema. In mutum yana so ya rame gaba ɗaya ne, dukkan jiki za a fara gaba ɗaya kafin a zo specifics akan hannu ko tumbi ko baya ko ƙafafuwa ko dai ina dai, kowane akwai irin nau'in exercise ake yi, ya danganta da mutum ake so ya achieve. Yawanci abin da nake ba mutane shawara, ka samu target. Okay, ni nauyi na 75 ne, ina son dawo 65. Daga nan za a taimaka maka, to ga abincin da ya kamata ka ci, ga kuma abin da ya kamata ka yi. Aƙalla ya kamata a ce mutum yana yin atisaye sau uku a sati na minti 30. To amma ki ga mutum sai ya zo ba za a yi ba sai sau ɗaya a wata ka ce ka yi exercise, wannan ba abu kai ba, because abubuwan da ka ci ma baka rage su ba. Kuma sai ki ga wannan na cin abincin yana ganin mai ƙiba ba wani abu ba ne, amma hantan shi akwai abin da ake kira liver function test da cholesterol. Sai ki ga mutum na nan abin na ta shiga cikin jikin shi, ta shiga cikin jikin shi, ba zai taɓa sani ba, sai ki ji mutum an ce yana da heart attack, mutum ki ji an ce mutum ya faɗi ya mutu. So irin wa'innan abincin da bai kamata mutum ya ci ba su suke depositing a cikin zuciyar mutum, inda in jini na wucewa sai ya dinga toshewa.
To da kika yi maganar mutum kawai kwatsam ya faɗi yanke jiki ya mutu saboda zuciya ta daina aiki. Akan yi magana cewa idan ka kai wasu shekaru akwai irin nau'ukan motsa jikin kuma da bai kamata ka yi ba. Shin haka ne?
Tabbas haka ne. Kamar yanzu aka lura mutum yana da hawan jini ko mutum yana da ciwon zuciya, ana son mutum ya dinga motsa jiki amma akwai adadi. Kin ga kamar ni zan iya kowane irin nau'in exercise, amma kamar yanzu in ɗauko mama na, ai kin ga ba zai yiwu ba. So ana masa nasu daidai daidai, sai dai in jikinta dama tun asali ya saba da shi. To yanzu ko jikin mutum bai saba da shi ba, ka ɗauko babban mutum ka ce dinga wani exercise motsa jikin, za ka kashe shi ne. Sai ki ga abin da ake gudu ya zo ya faru. So za ki ga ana cewa su dinga ɗan tafiya kilomita kaza. Kin ga dai tafiya dai na ɗan sa mutum ya ɗan rame kaɗan, amma ba irin wanda zai takura mutum ba. Akwai adadin iya yadda ya kamata su yi, saboda ana yi ana duba musu jininsu da abu. Kamar ƙasashen da suka ci gaba suna da monitors a jikinsu, za ki ga suna dudduba abubuwan nan in aka je gym, ko suna da instructors ɗinsu. Kamar mu nan in muka je wurin atisayen nan, kamar yadda na gaya miki, nau'in exercise iri iri ne. Akwai wanda ake ga suna da ciwon baya, so nasu ya bambanta da na wasu. So in suka yi wani atisayen zai fama ciwon nasu. So sai ki ga akwai irin nau'ika ana dudduba, okay, kina da ciwon baya, bari a ga wani iri ne. Sai ki ga ko an ce a motsa, ba kowane irin motsi ne za su iya yi ba. In mutum na da arthritis, kin san ana shi ma motsa jikin shi, shi ma akwai irin nau'in da za a iya mishi kuma daidai daidai.
Kamar a nan Najeriya ko wasu ƙasashen Afirka haka, akwai wata al'ada da zaki ga cewa mutane ba a son rayuwa irin da ta motsa jiki. In za a tafi nan da nan za ka ga an shiga mota. In kana da mota ma wataƙila aka gan kana taka a ƙafa sai a dinga baya son shiga mota, ko kuma yana da shi baya son ya amfani da shi saboda ka taka a ƙafa. Me za ki ce game da haka?
Ko me kai a duniyan nan sai wani ya yi magana. Mutum zai ma kanshi ne abin da zai maka aiki, saboda sanda zaka fara rashin lafiyan kai zaka ji ma kanka, ba abin da ba su wanda suke surutu sai dai su zo su ce maka Allah ƙara sauƙi. An kace zaka lura abin da mutane ke faɗa, mutum ba zai yi abin da ya kamata ba ainihi yayi ba. Wata rana ki ganni gidanmu da wurin aiki na akwai ɗan nisa ba sosai ba, amma ki ga na taka wata rana. Kuma ki ji daɗi, sai dai kawai akwai rana shi ne kace ba daɗi. Amma da sassafe haka irin wurin ƙarfe 6n nan, 6:30, ka fito ka ɗan zagaye gari ka dawo. Kwana ɗaya dai mutum ya yi dama, wani kwana biyu zaki ji jiki ya yi tsami. So sai ki ga wasu tun daga lokacin sun ce ba su ƙara yi ba. To amma shi sirrin motsa jiki mutum ya dinga yi akai akai.
Shin menene tasiri ko muhimmancin motsa jiki ga mace mai juna biyu?
Gaskiya yana da muhimmanci sosai, saboda kin san mace in tana da juna biyu tana ƙara nauyi saboda abin da take ɗauka a jikinta. Kuma nau'in ci abincinta zai bambanta. Yawancin mata su ci abinci su ƙaruwa yake. Wasu nasu na raguwa saboda lalura, amma yawanci ƙaruwa yake. Wata na sani lokacin da kwankwaɗa Milo take yi, ta sa Milo da madara ta sha. Aka zo haihuwa ta kasa haihuwa. To kin ga shi ma wannan ya kamata mutum ya duba nau'in abin da zai dinga ci. Sannan kai motsa jikin akwai irin nau'in da ake yi da mutum zai taimaka mashi wurin haihuwa. Ba a yin motsa jiki jini mai tsauri haka wanda ya sa mutum cikin shi ya zube. Yawanci mata kuwa muke cewa su dinga yi, sai ɗan irin in sun kusa haihuwa akwai irin tsugunnu da za su dinga yi suna exercise. Amma yawanci in mace ta kusa haihuwa muna ba ta shawara ta dinga motsa jiki, tana takawa tana tafiya. Wanda suka saba motsa jikin tun asali, za ki ga da cikinsu ma suna motsa jikin bai dame su ba, saboda sun riga sun saba. Za ki ga jikinsu ma in ba su ba su ji wani iri, amma ba lalle ya kai tsananin yadda dole su ajiye wasu abubuwa. Ba za ka zo kana da cikin ɗaukan ƙarfe ba. Ne ba za ka dinga yin tsugunnan ka da ɗan abin da dai ba za a rasa wanda ka motsa jiki ka yi zufa, amma dai ba wai mutum ya je yana gudu ba zai iya zubar da ciki. Amma ki ga yawanci in aka yi trimester na uku kenan, ko daga wata 7 kenan zuwa 9, muna ba da shawara a dinga motsawa sosai saboda exercise ɗin na ƙara ƙarfi sosai. Za ki ga in aka zo wurin haihuwan za ta iya haihuwa lafiya lau ba tare da matsala ba. Amma muddin ta zauna lakaf a gida, komai sai an ce ɗauko mu, sai ki ga an zo wurin haihuwa ai ta wahala saboda bata saba ba, abu kaɗan ta galabaita. Wanda ya saba motsa jiki za ki ga kafin ya galabaita yana sai an zo da gaske irin abin ya kasa yiwuwa ne.
Mace a farkon ciki ko a tsakiyar ciki ba za ta iya motsa jiki ba?
A tana motsa jiki, amma ba irin wanda zai takura mata ya sa har cikin ya zube ba. Kin san ciki da farko farko wata na watan farko da na zuwa na uku rauni garai, abu kaɗan zai iya ficewa.
So ni ina ba da shawarar mutum ya dinga ɗan tafiya, kaɗan tattaka kenan, ko mutum ya ɗan yana da mashin ɗin hawa a gida ya hau ɗan tattaka, ko ka ɗan yi ɗan, akwai wanda ake high knee, low knee, ko ɗan ƙafa ka dinga yi ɗan motsi dai a inda kake dai, ba sai ka je wani guri ba. Kamar yanzu a tsaye, in zan tsaya a nan gurin, akwai irin atisayen da zan iya da zan sa in yi zufa in motsa jikina da kyau. Amma akwai kuma wanda in na yi, na san kaina zan ji jiki, balle ga mai ciki. Kuma akwai yoga, yawancin sa masu ciki su yi shi. Dai yana da wahala shi ma gaskiya, amma muna sa su suna yi su ɗan mommotsa jikinsu, yana taimakawa sosai.
To bayan an haihu fa?
A haba, wannan dole ne ai. Saboda tumbin nan dole ya koma ai. Kuma akwai abin da ake kira postpartum blues. Kin san shi atisaye, motsa jiki, kamar yadda na faɗa miki da farko, ba jiki ba ne kawai, har da ƙwaƙwalwa. Da wanda suke atisaye da wanda ba su yi wa suka fi samun depression, damuwa. Kawai ki duba ki gani.
To yanzu kuma ga abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa ɗauke da takaitaccen bayani kan wasu shawarwarin da hukumar lafiya ta duniya ta bayar kan motsa jiki.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta fitar da wasu shawarwari kan yadda ya kamata a motsa jiki. Shawarwarin sun shafi iya adadin motsa jiki da rukunin mutanen da za su iya yi, kama daga yara 'yan shekara 5 da 'yan shekara 10 zuwa manya da dattawa, duka maza da mata. Haka kuma shawarwarin sun ƙunshi irin motsa jikin da mata masu ciki za su iya yi da masu jego da masu fama da munanan cutuka da kuma masu buƙata ta musamman. Shawarwarin da ta wallafa a shafinta na intanet a watan Nuwamba shekarar 2020 sun kuma yi bayani sosai kan iya motsa jikin da za a iya yi da tsawon lokacin yinsa domin samun amfaninsa da kuma kaucewa haɗura. Kuma kamar yadda masu iya magana ke cewa, motsi ya fi laɓewa, haka yake a ganin hukumar, domin a cewarta ya kamata kowa ya rage yawan zama ba tare da yin wani abu da zai motsa jiki ba komai ƙanƙantarsa, inda ta ƙara da cewa miƙe gaban jiki abu ne da ke da amfani ga kowa. Wani jadawalin zane-zanen masu bayar da bayanai kan haka da hukumar ta wallafa a watan Yuni shekarar 2021 ya yi bayanin rukunin mutane da irin motsa jikin da ya kamata su yi. Zane-zanen sun nuna cewa mata masu ciki da masu shayarwa akwai buƙatar su yi motsa jiki na aƙalla mintuna 150 a cikin mako guda, yayin da manya maza da mata da waɗanda suka soma manyanta ake buƙatar su yi motsa jiki na mintuna 150, wato sa'a 2.5 zuwa mintuna 300, wanda ke daidai da sa'o'i 5 a cikin mako guda. Su kuma 'yan yara da masu shekara 10 ya kamata ne su yi tsalle-tsalle ko wasanni na mintuna 60, wato sa'a guda kenan a kowace rana. Haka kuma hukumar ta WHO ta bayar da shawara a cikin zane-zanen masu ɗauke da bayanan cewa manya akalla ba a ƙasar ba ya kamata su miƙar da gabansu kwana 2 a mako guda. A ɗaya ɓangaren, waɗanda suka manyanta kuma ya dace su motsa jiki na kwana 3 a mako guda. Ga duk wanda zai iya kuma, ya kamata mutum ya motsa jiki na fiye da mintuna 300, daidai da sa'o'i 5 a cikin mako ɗaya. Hukumar Lafiyar ta Duniya ta ce ta fitar da wani shiri wanda ya baiwa gwamnatocin ƙasashe shawarwari kan manufofin da za su iya yi domin inganta al'amuran motsa jiki a tsakanin al'umma.
To madalla, kuma da haka ne shirin Lafiya Zinariya na wannan makon ya kawo ƙarshe. Amma domin sake sauraron shirin na yau da ma na baya, sai ku je shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. A madadin Aisha Sharif Baffa, Habiba Adamu ke cewa ku kasance da mu a mako mai zuwa daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Habiba Adamu. To masu sauraro, yanzu kuma ga wasu saƙonni da muka samu daga gare ku. Allah dai ya tabbatar mana da zaman lafiya a wannan duniya tamu, da fatan ƙasashen Iran da kuma wato Isra'ila za su kai zuciya nesa, in ji Usman Abdulmu. Zaman lafiya dai Hausawa sun ce ya fi zama ɗan sarki, in ji Anisa Muhammad. To kuma dai za ku iya aiko mana da naku saƙonnin ta shafukanmu na sada zumunta na BBC Hausa a wato Facebook da Twitter da Instagram. Babban labarinmu a shafin namu na intanet na cewa Isra'ila ta kaddamar da hari akan Iran. Akwai kuma wani mai taken abu bakwai kan zaɓen ƙananan hukumomin jihar Kano wanda ake gudanarwa a yau.
To akwai kuma ƙarin bayani akan hirar da muka yi da tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau, wanda yake cewa an yi nasarar raba kan 'yan Arewa. Sai kuma labarin wasanni mai taken Arsenal na son Lamine Yamal, yayin da ita kuma Real Madrid da Chelsea ke zawarcin Davi. To ƙarshen shirin kenan wanda Khalifa Shehu Dokaji haɗa, sai kuma Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.